Manchester City za ta ɗauki aron Joao Felix. Manchester United za ta rasa damar ta na ɗaukan Ugarte. Liverpool ta rasa damar ta na ɗaukan Bremer, inda ta samu damar ɗaukan Chiesa. Ku biyo mu domin sauraron ci gaban wannan labaran da ma wasunsu. Newcastle ta kusa kammala cinikin ɗan wasan baya na Ingila mai shekara 24 McGeehee daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi da ya kai euro miliyan 60. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta samu tangarɗa a ƙoƙarinta na ɗaukar ɗan wasan bayan Ingila mai shekara 26 bayan da ya nuna sha'awarsa ta kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da taka leda. Fulham na ci gaba da tunkarar Manchester United kan cinikin ɗan wasan tsakiyar Scotland mai shekara 27 Scott McTominay, inda za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana ci gaba da neman ɗan wasan tsakiya bayan da ta fuskanci koma baya a shirinta na ɗaukar ɗan wasa Manuel Ugarte mai shekara 23 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Hakanan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince ta biya euro miliyan 20.5 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brazil mai shekara 16 Gabriel Mark daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gremio. Leicester City ce kan gaba a zawarcin ɗan wasan Ivory Coast David Datro Fofana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Chelsea na tattaunawa da Atletico Madrid kan cinikin ɗan wasan gaban Spaniya mai shekara 20 Samu Omorodion kan kuɗi da ya kai euro miliyan 35. Atletico Madrid ta yi tayin bayar da ɗan wasan gaban Portugal mai shekara 20 Joao Felix ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matsayin na aro daga cikin yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasan gaban Argentina Julian Alvarez. Fatan Liverpool na ɗaukar ɗan wasan bayan Juventus mai shekara 27 Gleison Bremer ta samu rushewa bayan da ɗan wasan na Brazil ɗin ya sanya hannu a kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Italiya. Amma Liverpool ta ƙara samun ƙwarin gwiwa a ƙoƙarinta na ɗaukar ɗan wasan gaban Juventus mai shekara 26 Federico Chiesa bayan ta cika duk wasu sharaɗai da ake buƙata. Leeds United ta shirya gabatar da tan euro miliyan 7 kan ɗan wasan gefen Norwich mai shekara 21 kuma ɗan ƙasar Ingila Jonathan Rowe. Duka duka a nan za mu kawo muku ƙarshen shirin namu. Ni dai sunana Ibrahim Abdullahi Abdulsalam, nake cewa mu huta lafiya.